Masu kallon mu da sauraron mu ta wannan channel na Abu Zainaba, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma insha Allah za mu ci gaba da darasinmu da muke yi a nan na koyon Turanci daga tushe. Kuma yau za mu dubi kalmomi ne wanda suka ginu akan haruffa guda uku. Misali, muna da kalmar boy wadda ta ginu akan haruffa uku. Akwai B, akwai O, akwai Y. Wanda kalmar boy na nufin yaro namiji. Sannan muna da kalmar man. Man ita ma kalma ce da ta ginu kan haruffa uku. Kamar yadda za a gani, akwai M, sai A, sannan N. Man. Man na nufin babban mutum. Sai kalmar eye. Eye na nufin ido. Kuma kamar yadda za a iya gani, ita ma kalmar eye haruffanta uku ne. Akwai E, akwai Y, akwai E. Kalmar eye na nufin ido kamar yadda na ce. Sai kalmar ear. Ear ita ma haruffanta uku ne kamar yadda za a gani. Muna da E, muna da A, sannan muna da R. Kuma kalmar ear na nufin kunne. Sai bag, B A G, bag, jaka. Sai C A T, cat, kyanwa. Sannan sai C A R, car, kamar mota. Sai kalmar you, wanda ta ginu ita ma kan haruffa uku. Akwai Y, sai O, sai U. Wanda kalmar you na nufin kai wanda ake magana da kai, ko ke wacce ake magana da ke mace, ko kuma ku waɗanda ake magana da ku maza, ko kuma ku waɗanda ake magana da ku mata, ko kuma ku waɗanda ake magana da su maza da mata a haɗe. Sannan kalmar see, ita ma haruffanta uku ne. S double E, see. See na nufin gani ko dubi. Sannan sai kalmar cap. Cap ita ma haruffanta uku ne. Muna da C A P. Kuma kalmar cap na nufin hula, amma hula wacce ba ta da brim, hula wacce ba mai malafa ba kamar ta kaina ɗin nan. Sannan sai kalmar zip, ita ma haruffanta uku ne kamar yadda za ku gani. Zip na ɗauke da haruffa uku. Muna da Z, muna da I, sannan sai P. Wanda kalmar zip na nufin zi wacce ake sama jaka ko riga ko wando ko skirt da sauransu. Sai kalmar dog, D O G, dog, kare. Sai kalmar key. Key na nufin ɗan mabuɗi ko ɗan makulli na wani abu, na gida ko na mota ko na abin hawa. Key dai ɗan mabuɗi na buɗe wani abu. In an ce key ana nufin ɗan mabuɗi kamar yadda na ce, kuma kalma ce da ta ginu akan haruffa uku ita ma. Muna da K, muna da E, sai Y. Sannan a biye da shi sai kalmar she. She kalma ce ta wakilin suna na mace wacce ake magana da ita, kamar a ce ita. Kuma kamar yadda za a iya gani, kalma ce da take ƙunshe da haruffa uku ita ma. Muna da S, muna da H, muna da E. Sannan muna da kalmar one. A babin misali, kun ga kalmar one ita ma haruffanta uku ne. Muna da O, sannan sai N, sai E.
Wanda one na nufin ɗaya na farkon ƙirge. Sai kalmar six, ita ma a haruffanta uku ne, six, six, wanda yana nufin shida, namba shida. Sannan sai kalmar yam, yam, yam. Yam na nufin doya. Sai kalmar cow, cow, cow. Cow na nufin sa ko ɗan maraƙi ko sa. Sai kalmar bed, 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 bed. Bed na nufin gado, ko na katako ko na ƙarfe da sauransu. Sannan sai kalmar net. Net na nufin raga, kamar a ce mosquito net, raga da ake sa a gado saboda a kiyaye daga cizon sauro da sauransu. Sai kalmar sea. Kalmar sea ita ma haruffanta uku ne, amma sai dai in kun duba za ku ga tana da bambanci da see da muka ambata a sama. Yadda ake lafazinsu duka ɗaya ne, sai dai ma'anansu ne ta sha bamban. Misali, wannan sea na gani, wannan kuma sea na teku ko na babban kogi babba sosai wanda ya haɗa gari da gari ko ƙasa da ƙasa alal misali. Sannan sai kalmar cup, wanda yake nufin kofi, kofi na shan ruwa. Sannan muna da kalmar pot, ita ma haruffanta uku ne. Za mu ga muna da P sai O sai T. Pot na nufin tukunya. Sai kalmar bat, bat, bat. Bat na nufin jemage, jemage. Sai kalmar mat na nufin tabarma ko shimfiɗi da akan yi a ƙasa. Mat, mat, tabarma ko shimfiɗa. Sannan sai kalmar but, wanda yana nufin amma ko sai dai, wanda kuma ita ma haruffanta uku ne. Muna da B, muna da U, sannan sai T. Sannan muna da kalmar leg. Leg na nufin ƙafa, ƙafa ta mutum ko ta dabba, har ma waɗansu sukan haɗa da ƙafan wasu abubuwa wanda ba masu rai ba, kamar ƙafan tebur ko ƙafan kujera alal misali. Sannan sai kalmar hat. Hat ita ma hula ce, amma kuma tana da bambanci da cap. Ita hat hula ce wacce take da malafa ko take da abu mai kama da malafa. Sa'annan muna da kalmar lid. Lid na nufin murfi, kamar murfin tukunya ko murfin kwano ko murfin buta da sauransu. Sannan sai kalmar fly. Fly na nufin ƙuda ko tashi. Kalma ce da take da ma'ana fiye da ɗaya, ko tashi ko tashi sama alal misali. Sannan sai kalmar egg na nufin ƙwai. Sai dot. Kalmar dot na nufin ɗigo. Misali, in an rubuta I, a sa masa ɗigo a sama kamar yadda za mu gani a nan. Sit, kaga I a nan yana da ɗigo a sama. To wannan ɗigo na sama shine dot. Sannan mutum zai riƙa jin wannan kalma misali a abin da ya shafi harkar intanet, ko harkar yanar gizo da sauran abubuwa da suka jiɓanci email address da sauransu. To in an ce dot ana nufin ɗigo. Sai kalmar law, wanda take nufin doka ko shari'a. Sannan sai kalmar sit na nufin zama ko zauna. Sai kalmar ink, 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 wanda take nufin tawada. Sannan sai kalmar ant, wanda yake nufin tururuwa ko kiyashi da dai sauran nau'ikan ƙwari masu kama da wannan. So wannan shine a taƙaice. Insha Allahu ina ga za mu dakata, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar a manta dai a danna alamar subscribe, Kuma a yi ƙoƙari a yi sharing saboda sauran 'yan uwa su amfana. Kuma in akwai tambaya, ana iya yi a ƙasa wajen comment.